Haƙuri shine sirrin nasara da kuma ɗaukaka a rayuwa. Haƙuri yana daga cikin manyan halaye da suke gina rayuwar mutum su kuma kai shi ga nasara da kuma ɗaukaka duniya da lahira. Mutane da yawa suna ganin cewa sa'a ko kuma saurin cimma buri yana zuwa ne daga ta hanyar hanzari. Amma gaskiyar magana ita ce mafi yawan nasarori masu ɗorewa kuma suna buƙatar haƙuri ne, juriya da kuma nutsuwa. Haƙuri yana nufin ikon mutum na jure wahala, jinkiri da rashin jin daɗi ba tare da ya fasa ko kuma ya aikata abin da zai cutar da kansa ko kuma wasu ba. Haƙuri ba wai rauni ba ne, ƙarfi ne mai zurfi da ke cikin zuciya mai imani da kuma wanda yake da hangen nesa. Wato a rayuwa babu wanda baya fuskantar matsaloli. Wani lokacin mutum zai yi ƙoƙarin sosai amma bai ga sakamakon nan take ba. Wani zai iya yin addu'a amma ta jinkirta, wani kuma zai iya aiki tuƙuru amma bai samu abin da yake fata ba. A irin wannan lokacin ne haƙuri yake fitowa fili. Mutum mai haƙuri shine wanda yake iya cewa ko da ban ga sakamako yau ba, na san gobe ko bayan lokaci Allah zai kawo alkhairi. Wannan mutumin yana hana zuciyarsa yin gaggawa ko kuma yanke hukunci. Haƙuri yana da matakai uku. Na farko, haƙuri akan ibada da biyayya ga Allah. Na biyu, haƙuri akan burin saboda abubuwan da ka yi ba daidai ba. Na uku, haƙuri akan ƙaddara da kuma abin da rayuwa ta kawo. Idan mutum ya dubi rayuwar manyan mutane da suka yi nasara a duniya, za mu ga cewa duk sun bi hanyar haƙuri ne. Babu wani mutum mai nasara da ya dace har ya kai matakin da yake so ba tare da ya yi wannan haƙurin ba. Masana kimiyya, 'yan kasuwa, malamai, shugabanni duk sun fuskanci gwaji amma haƙurinsu ya sa suka ci gaba har suka kai zuwa ga wannan lokaci. Haƙuri yana gina mutum ta hanyoyi da dama. Da farko, yana koya maka nutsuwa. Mutum mai haƙuri baya yin gaggawa wajen yanke shawara, yana tunani sosai kafin ya yi aiki. Wannan yana daga cikin abin da yake kare ɗan adam. Na biyu kuma shine haƙuri yana ƙara imani ga mutum, yana kuma sa ka kasance mai haƙuri sannan kuma mai dogaro ga Allah da kuma sanin cewa kome lokaci ne. Wannan yana sa zuciya ta samu salama. Sai kuma na uku, haƙuri yana jawo soyayya a tsakanin mutane. Mutum mai haƙuri yana zama mai tausayi, mai sauraro kuma mai fahimtar wasu. Wannan yana sa mutane su so shi su kuma girmama shi. Amma rashin haƙuri yana da illoli masu yawa. Rashin haƙuri yana iya lalata dama masu kyau. Mutumin da zai iya barin aiki mai kyau saboda gajiya, wani zai iya lalata dangantakarsa saboda fushi. Wani zai iya yanke shawara cikin hanzari ya yi kuma asara. A yau matsalar matasa da yawa ita ce rashin haƙuri. Suna son su ga sakamako cikin gaggawa. Idan ba su samu ba, abin da suke fara ɓata lokacinsu a kai shine "Ai mun zauna mun ɓata lokacin mu kaza da kaza." Irin wannan abubuwan sai ka ga mutum instead ya yi haƙuri a wannan lokacin ba zai yi haƙuri ba har kuma sai ya zo ya kuma ya je yana abin da ya zo yana da na sani daga ƙarshe. Haƙuri ba yana nufin zama mara aiki ba ne ba. Haƙuri yana tare da aiki, ƙoƙari da kuma addu'a. Mutumin mai haƙuri yana da aiki tuƙuru.